Su kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. Kamar yadda kuka sani, mun ɗauko shiri da muke bin dattijai da suka ga jiya suka ga yau domin zaƙulo irin abubuwa na abin da ya ƙunshi harkar tarihi da al'adu na baya da rayuwa yadda ta kasance a baya. In Allah ya yarda a yau ma muna tare da wani daga cikin dattijai a wani gari da ake kira 'Yan Gwarzo da ke cikin garin Bauchi Local Government. Insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka ɗauko hira da dattijo da ya gabata, shi ma wannan za mu ɗora da shi domin mu ji kaɗan daga cikin irin abubuwan da wannan gari nasu ya ƙunsa, ko ya ɗora mana bayani kan abin da ya gabata a baya. Naku Shamsuddin Dashi zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Fatan za ku ba mu aron lokacin ku domin jin yadda wannan shiri zai gudana. Baba, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Sai ka ɗaga murya, baba.
Zan ɗaga.
Yauwa, ya girma?
Allah shi ne da girma.
Za mu so mu san sunanka.
Sunana Ishaqa Shu'aibu.
Ishaqa Shu'aibu.
Ɗan Gwarzo.
Ɗan Gwarzo.
Gidan malamai.
Gidan malamai. To, baba, da ganin alama ka ga jiya ka ga yau.
To, mun ga abin da muka gani.
Za ka kai shekara nawa a duniya?
To, sai dai in shata.
Gaskiya ne.
Amma ba zan iya ganewa ba.
Adadin asalin shekarun.
Eh, ba zan iya ganewa ba gaskiya. Ko ka gano mun kai in na gaya maka, wataƙila.
Wataƙila ko ya amfani da ala ta zamani ko mu iya ganowa ko wani abu da ya danganci tarihi.
Saboda ɗan boko ina karance-karance da yawa.
Na.
Ina zuwa gidan tarihi, ina da labarin tarihi. Akwai wani ɗaki a ƙofar gidan sarkin Kano da ake kiransa ɗakin tarihi.
Na.
Ko ba shi?
Akwai shi.
To, ana kai labarai nan a nan, ka ga a nan sai ka ji abin da ke akwai.
Gaskiya ne.
Gidan masarauta.
Baba, muna maganar shekaru. Za ka iya iyakantawa misali ka iya tuna a zamani da aka yi abu kaza ka samu labarin an haife ka ko makamancin wannan ko wani yaƙi ko Yawwa baba.
Eh, akwai. Wato, babata ta gaya mun kwanana 42 da haihuwa.
Na.
An haife ni ran Talata.
Na.
Kwanana 42 da haihuwa, sati 6 aka girgizar ƙasa a Najeriya.
Girgizar ƙasa a Najeriya.
A Najeriya.
Wane mutum? Lallai baba ka ba mu aiki, za mu bi.
To ai shi ne na ce wataƙila kai ɗan boko ne ka iya gano abu.
Za mu bibiya insha Allah.
Amma ni ban shina ba. Na dai san wannan. Babata ta gaya mun an yi girgizar ƙasa kwanana 40 da haihuwa.
An samu labarin a garin da aka yi wannan girgizar ƙasa, baba?
Duk a Najeriya aka yi ta.
Subhanallah.
Ba wani gari aka yi ba, a Najeriya aka yi ta. Ran Talata aka yi ta.
Gaskiya ne baba. Baba, a hira da muka yi da dattijo da ya gabata, ya ba mu tarihin wani turmi ko wani gida ko wata bishiyar gawo ne da gindin da ke da turmi a gindinta a wannan gari naku da 'Yan Gwarzo.
Eh. Eh. Eh.
Kana da cikakken tarihin ya aka yi aka samar da wannan abu ko meye dalilin samar da shi ko makamancin wannan?
Ito, ni a shina na.
Na.
Mu gidan malaman 'Yan Gwarzo baƙi ne mu.
Ku zuwa kuka yi?
Ba asalin nan garin 'Yan Gwarzo ba ne. Zuwa muka yi, gidanmu suka yi.
Me ya kawo ku wannan gari?
Karatu.
Karatu. Kana da tarihin ko 'yan asalin wace ƙasa ne?
Eh.
Na.
Ana kiran garinmu Bilmaruwa.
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 Na.
Tana nan arewa. Tana da maƙwabtaka da Roni daga yamma.
Can Roni ƙasar Jigawa ce kenan?
Eh, Roni ƙasar Jigawa ce, amma shi garin namu ban tabbata ba a cikin Kano yake, a cikin Jigawa yake koko a cikin Katsina yake.
Na. Na.
Shi ne ban rabe ba. Amma dai mu mun ɗauki kanmu dai a Katsinawa ne mu.
Ku Katsinawa ne ku.
Saboda can suka taho mutum ɗaya, mutum biyu.
Na.
Suka taho daga Bulmaruwa.
Bulmaruwa.
Sai suka taho wurin ɗan uwansu.
A Zici. Sai suka biya suka ce, "Ala gafarta malam. Mun fito za mu yi tafiya, amma ba mu san inda za mu ba sai Allah shi na. Muka zo mu gaya maka, ala gafarta malam. Dan kar mu tafi baka ji ba, ka ƙi so." Sai ya ce da su, "Yo malam, kun za ku tafi? Ni ma tare za mu tafi da ku." Sai ya bi su.
Kawai da kai zuwa sallama, shi ma sai ya ɗau kaya.
Eh. Sai suka tafi wani ɗan uwan a Manomawa.
Na.
Suka je suka ce, "Allah gafarta malam. Mun zo ne za mu yi tafiya. Kar mu tafi mu gaya maka ba, ranka ba zai so ba." Ya ce, "Eh, kun yi daidai. Tare za mu tafi." Sai shi ma ɗaura kayan sai suka tafi. Ina za mu? Muka ce, "Sai inda Allah ya kai mu." Sai Allah ya kawo su nan garin.
Nan ƙasa 'Yan Gwarzo.
Eh, nan ai sannan ba a yi 'Yan Gwarzon ba.
To.
Garin 'Yan Gwarzo ba a yi shi ba. Ka ga inda suka sauka nan.
Na.
Ga shi nan bayan nan gidajen kufan kafin a yi garu. Suna nan aka yi garu amma. Suna nan aka yi garu.
Garu gari ne?
Garin gari gini ne.
Ganuwa ta gari da aka yi.
Eh, ganuwar gari.
Na'am.
Eh. To suna nan aka gina, da aka gina gari suna nan. To su ma aka ba su nasu wurin da za su zauna.
Mai gari ya ba su guri.
Eh. Sai suka zauna a nan.
Na'am.
Suka taso daga nan, 'yan kufafen namu suna nan kusan nan, ga su nan.
Na'am.
Eh. Eh.
Suka taso daga nan. Suka koma inda mai gari ya ba su.
Eh, ga inda mai gari ya ba su can. Ana cewa gidan malamai. Yanzu gidan ina ji zai zama ko gida 45 ne.
A cikin wannan gida.
A cikin wannan gida na
Zuri'a da 'ya'ya da jikoki sun haifi sun
Yanzu ina ji dai gidan nan namu ina ji ya zama gida 40 ko da biyar ne. Ina ji da dai 40 ko da huɗu ne ko da uku ne na tsaya da lissafi.
Baba, iyayenku sun zo.
Ka ga ɗaya nan ma, ka ga ɗaya can, ga ɗaya can, ga ɗaya can.
Sun zo gari tun babu 'Yan Gwarzo.
Tun ba.
Ya aka yi aka samar da 'Yan Gwarzo?
To, yanda aka yi aka samar da 'Yan Gwarzo?
Na'am.
To, wannan tarihin ban same shi yadda aka yi aka samar da ita ba.
Na'am.
Amma dai na samu dai abin da na samu.
Na'am.
Na bayani a wurin tsofaffi.
Na'am.
Wani tsoho wanda gidansa yana nan kaɗan bayan Fulani.
Na'am.
Ana cewa da shi Kyauta. Shi ne yake ba mu labari a nan, nan Karofi ne nan. A nan yake ba mu labari, a nan Karofi ne, duka tukwanen baba nan.
Na'am.
Yake ba mu labarin cewa in yaƙi ya taho, yana hawa wani gawo ne, gawon ya mutu. Yake hawa, yana hangawa, ya ce yaƙi ya taho. Amma idan ina kai, in ya hanga, ba zai faɗa ba, sai ya sauko. Don kar a gudu a bar shi.
Watakan hikimarsa, tunda in ya faɗa yana sama, su na ƙasa kan su jira ya diro, su sun kama gabansu.
Eh. eh, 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 shi gabansu.
Don haka in ya sauko ya tabbata ya ɗau hanya.
Sai ya sauko tukun kana ka.
Ya saita ya tabbatar.
Sai to kowa ta kansa fa.
Ga yaƙi nan.
Ga yaƙi ya taho.
Subhanallah. Tunda a wani lokaci ana yaƙi.
Ana yaƙi.
Na'am.
To shi ne da aka yi garin nan gidan sarauta farko a nawa shi nan da na ji.
Na'am.
Ga shi nan. Ga shi nan bakin ice ɗaya. Ana cewa gidan Dawaki Musa.
Gidan?
Gidan Dawaki Musa.
Gidan Dawaki Musa.
Shi ne Wanda na ji gidan sarauta a jin da na yi shi ne farkon gidan sarauta.
Na'am. Don haka daga haka wannan gari ya fara, tunda ku a matsayinku na malamai kun zo ne don da'awa da yaɗa addini, tunda kun tadda su da gargajiyarsu wataƙila da al'adunsu.
Yawwa.
Ka samu tarihi irin fafatawar da iyayenku suka yi ganin sun yaɗa wannan aƙida tasu ta addini da suka zo da ita da karatu?
A lokacin
Na'am.
ni a labarin nawa, su ba su yi yaƙi ba,
Na'am.
ba su sami yaƙi a nan ba, sun zo dai makaranta, sun zauna a nan baya, kuma da aka kafa gari aka ba su wurin zama suka zauna.
Ba su samu ƙalubale ba kasancewa sun zo abin da yake baƙo?
Ba su samu ba.
Na'am.
Sun zauna dai a zamansu na malamai,
Na'am.
su yi karatu su yi noma.
Ba a rasa irin wani abu da kuka shahara da shi a ce ko gari kaza ya shahara da kaza. A tarihi kun samu wani abu da wannan gari ya shahara da shi a wancan lokaci?
A wancan lokacin dai 'yan Gwarzo mu ni a nashi nan, a abin da kunne na ji, ban samu wani abu ba wanda na same shi kunne na ji wanda ya wuce noma ba da karatu.
Na'am. Manoma ne ku kuma ana karatu a wannan gari.
A nan garin.
Bayan bayyanar hukuma a ce ko sarauta ko masarauta, kun samu wani tagomashi ko wani kulawa ko sanin labarin ku daga abin da ya shafi masarauta, a ce an turo muku da wakili na fada ko wani makamanci ko wakilin sarki?
Yi, an yi sarki ga ko kana ji ko an ce ga gidan sarauta kuwa?
Na'am.
Dakaci. Wanda ake kira dakaci ko?
Eh.
Eh.
A wancan lokaci baba, a iya shekaru da ka ɗauka kawo yanzu, ka taɓa cin karo da wani abu da ya tayar da hankalinka wanda ya faru a wannan gari?
Eh. Eh. Eh.
Na tashin hankali ko na wani ibtila'i ko makamancin?
Eh, eh, an yi.
Menene baba?
Gobara. Ta taso daga gidanmu, ga gidanmu, tsohon gidanmu ga can.
Na'am. Eh.
Sai ta dire ta can cikin gonaki, ta tarar da bukkoki na kara duk ta ƙone su.
Subhanallah.
Awaki suka ƙone. Sa yana ɗaure ba a kwance shi ba, wuta ta cinye shi.
Inna lillahi.
Da awaki da tumaki da kaji. Allah sai akawun da aka yi asara a wannan lokaci.
A wannan lokaci.
Yara suna bi, suna ɗiba suna ci. Ka san yaro shi kullum abincinsa ne.
Gaskiya ne. Baba, an kai shekara nawa da yin wannan abu?
Eh, sai dai in ƙiyasta.
Gaskiya.
Wannan abu zai kai kamar shekara 80 ko ya rage kaɗan ko kuma kai ya ce zai 80.
Shekara 80 da faruwar wannan lamari. A wannan lokaci wataƙila ma duk iyayenku suna da rai.
Eh, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
A bayaninka baba ka ce nan majema ce. A nan marina ce ko Karofi ne ko?
Eh? Nan gashi nan kan tudun Karofi muke nan. Tudu ne nan da na katse na Karofi.
Na'am.
Tudu ne haka. Baje shi aka yi. Aka yi wannan feguna.
Karofi na sana'ar rini kenan. Kun yi sana'ar rini kenan.
Eh, nan ne wurin yin sana'a. Kowa ya taso da abin siyarwarsa nan zai zo, nan Karofi.
Na'am.
Nan ne wurin sana'a. Babu wata wurin da ya fi Karofi samun kuɗi. A sannan samun kuɗi sai saƙa,
Na'am.
sai saƙa, sai rini. Su ne aikin rani yanda mutane suke Yauwa, sai kuma a zo Sai a yi baba, kowa mai duk manomi zai baba ya shuka a gonarsa.
An gama noma za a zo a yi sana'a.
In ya shuka shi, ya yanke shi, ya tara shi wuri ɗaya. In ya tara shi wuri ɗaya, sai an gama aiki na kaka, kuma sai a zo ana a sa kurada a ɗauko ice a ajiye, ana datsawa, ana datsawa, ana datsawa, ana turewa, ana datsawa, ana datsawa, ana turewa. Da kwando musamman ake gwadawa kuɗinsa sile kaza. Sannan ba Shi baban.
Shi wannan shi baba.
Kuɗinsa, Eh, Shuka shi ake.
Dama shuka shi ake. Dama shuka. Masha Allah.
Eh. Ganye yake haka kaman bai tsawon lalle ba. Haka ake ana yanke shi.
Na'am.
Ana yanke shi ko sai a tara shi wuri ɗaya. A tara shi wuri ɗaya, a tara shi. Sai ya ruɓa kana kuma sai a zo a datsa shi, a datsa, a datsa, a datsa da kurada. A kan ice daddatsa, a daddatsa. Wanda baya zubawa a tukunyan baba nan sai ya sayar. Kwando sile 2 da sisi, sile 2 da taro.
Haka ake sayar da shi.
Eh.
Da shi ake wannan sana'a.
Eh, da shi ake wannan baba.
Na'am. Baba, idan mun ɗan matsa wani ɓangaren.
To.
Ka san mu wakilai ne da muke da alaƙar mu ɗari kusan a 190 a cikin 100 da mafarauta da maharba da wanzamai da abin da ya shafi jarumta.
Eh. Eh. Eh.
A wannan zamani naku kawo wancan a garin nan an samu wasu mutane da suka shura da wannan sana'a ta harbi ko ta harkar farauta ko abin da ya shafi harkar wanzanci da suka yi bajinta?
Eh, da wanzamai dai.
Na'am.
Da wanzamai. Da wanzamai.
Ina ji baba.
Da maharban.
Na'am.
Da su a cikin gari da su a ƙauye.
Na'am.
To amma a sannan harbin nasu bai kai irin wanda kake nufi ɗin ba.
Na'am.
A tafi daji ba neman nama. Tunda dajin mu nan bai yawaita ba wanda za a je a tafi farautar a kamo namun daji. To a sannan ɗin dai na riski naman dawa a nan dawanmu nan kusa kaɗan ana cewa dawan Jaja.
Na'am. Dawan Jaja.
Na riski akwai wannan bareyi.
Bareyi.
Eh.
Subhanallah.
A sannan da zabi a dawan Jaja. Ga shi nan dawan yanzu an mai da shi gonaki yanzu.
Ya zama gonaki guri. Subhanallah.
Da kuma tun daga nan bayan gidan nan
Na'am.
ice ne ya tafi har dawan Jaja ɗin. Surƙuƙi ne. Sannan wannan ramin ɗan ƙanƙane ne haka. Wannan ramin burji ba.
Na'am.
Sai ɗan ƙanƙane ne haka.
Daga baya dinga girma.
Eh. Akwai lokacin kuma da ya afka da mutane.
Subhanallah.
Mutum huɗu suka mutu.
Mutum huɗu.
Ranar Juma'a. Kamar yanzu.
Na'am.
Abin ya faru.
Rami ya faɗa ya ci mutum.
Mutum huɗu suka mutu. Dan sannan har ɗan iya Aminu sai da ya zo nan a kan
Ɗan iya Aminu. Shi Wambai, Wamban Kano na wancan zamani kenan. Ɗan iya Aminu.
Eh.
Tabbas.
Eh. Ɗin nan sai da ya zo har nan kan doki.
Gaskiya ne. Baba ba matsa.
Kuma a saya-saya nan tamu nan ƙauyen garinmu ne ana yasan rijiya, sai akushi aka yi gugan ɗiba ƙasa da akushi.
Na'am. Na'am.
Ka san akushi?
Na san akushi.
Aka gugan ɗiba ƙasa da akushi. Ana ɗiba ƙasa a rijiya a saya-saya. Sai igiya ta yanke, ta faɗo kan mai yasan rijiyar tsakiyar kansa.
Subhanallah. Yana
Sai ya mutu.
a cikin rijiya. Subhanallah.
A sannan Da kaɗan Aminu nan daga nan sai ya wuce Saya-saya. Ya je rijiyar da aka wani abu.
Can ma ya je musu ta'aziyya.
Can ma ya je musu ta'aziyya. Nan ma ya wuce Saya-saya.
Akan doki tun daga cikin garin Kano.
Akan doki.
Gaskiya ne. Baba, ba matsa ma za mu yi ba, kasancewar akwai yanayin shekaru da girma, ka ma yi ƙoƙari sosai, sai dai fatan Allah ya ƙara girma.
Eh. Eh. Eh.
A ƙarshe me kiranka musamman ga 'ya'yan zamani na yanzu? Wane irin shawari za ka ba su ko kira za ka yi a gare su, shawara ko nasiha ko wani abu?
'Ya'yan zamani ina kira a gare su, su dubi Allah, su bi iyayensu.
Na'am. Na'am. Su bi iyaye.
Ɗan zamani dubi Allah, ya bi iyayensa.
Na'am.
In sun ce a yi, a yi, in sun ce a bari, a bari. Shi ne mafita.
Gaskiya ne.
Ba mafita sai wannan gurin ɗa. Mafita kenan. In uba ce a yi, a yi. In uba ce a bari, a bari.
Na'am.
Shi ne mafita a wurin ɗa.
Gaskiya ne. In iyaye sun ce a yi, a yi.
A yi, in iyaye sun ce a yi, a yi. In iyaye sun ce a bari, a bari. Mafita kenan. Shi ne mafita wurin ɗa.
Gaskiya ne wannan baba.
Eh, kar ɗa ya yadda ubansa ya ce da shi ya yi shi ba zai ba. Ko kuma ya tafi kamar zai yi kuma ya gudu ya ƙi yi. Bai kamata ba. An saki layi.
Ku a zamanin ku ba ku san wannan ba?
Dama in gari ya waye da kwando ake ɗaukar taki. Kowa da kwandonsa na ɗaukar taki. In zama rani ne. Ɗebi shara a kai gona a kwando, sannan ba buhu. Buhu sai na masu gyaɗa da ake. Sannan buhun na rama ne. Ai ka san shi?
Na'am.
Ka san shi ai buhu.
A'a, ban san shi ba.
Buhun ramas?
Ban san shi ba. Algarara kenan?
Eh, algarara.
To na san algarara.
To ai shi ne. Yo ba igiyar rama ba ce?
To. Gaskiya ne baba, muna godiya.
Wannan ko leda ce na yanzu.
Gaskiya ne, wannan leda ce. Wannan injin nasara ne yake saƙawa yayi.
Eh. To ka gani?
Gaskiya ne baba, muna godiya, Allah ya inganta ma lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya. Masu kallon mu da sauraron mu, dole nan za mu gintse wannan shiri.
Amin. Amin.
Kasancewar akwai yanayi na shekaru ga girma, amma yi ƙoƙari, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara albarkar rayuwa.
Amin.
Mu kuma 'ya'yan zamani, nasiha da aka yi mana Allah ba mu ikon karɓa. Allah ya albarkace mu baki ɗaya.
Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.